Matambayi
baya ɓata.
Tambaya shi ke gari. Sai ya ƙi abin da kace masa, tambayi bai ya ɓata. Tambaya shi ke gari. Sai ya ƙi abin da kace masa, tambayi bai ya ɓata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Insha Allah wannan saƙonni ne na kai tsaye game da abin da ya shafi wai zaɓen da aka ce an yi na ƙananan hukumomi a jihar Katsina jiya Litinin. Na ce wai ne saboda dama tsohuwar kalma ce a bakina, duk mai saurare ya san cewa duk lokacin da aka zo maganar zaɓen ƙananan hukumomin Katsina ina cewa wai an ce za a yi zaɓe, kuma ina gaya muku akwai dalili. To ya za ku ji dalilin da sa nake cewa wai an ce za a yi zaɓe. Kowa dai ya ga abin da ya faru, ko mahaukaci ya fahimci abin da ya faru jiya a lokacin da aka ce wai an yi zaɓe ƙananan hukumomi. Na farko dai aka ƙi kai kayan zaɓe har 2:30 dukkan ƙananan hukumomin nan. Inda aka kai su aka kai kusan 1 bisa 10 aka kai. Inda aka kai su sai a kai kayan zaɓe babu fom na rubuta sakamakon zaɓe. Inda aka kai su ba a yi zaɓen ba. Inda aka yi zaɓen ba a ɗauki sakamakon zaɓen ba a matsayin sakamako na gaskiya. Da ƙarshe dai abin da ya faru wai shine duk jihar Katsina ƙananan hukumomi 34 da ciyamomi da kansiloli wai an ce APC ta ci gaba ɗaya babu hamayya. To wannan babu wani abin damuwa a ciki. Saboda mi? Shi idan mai faɗa wawa ne, mahaukaci ne, macuci ne, maƙaryaci ne, gafalalle ne, masu saurare ba haka suke ba. Masu saurare suna da hankali da gaske. Akwai masu hankali, akwai masu natsuwa, akwai masu sanin ya kamata, akwai masu sanin daidai da ba daidai ba. Ni abin da dama na ce ba za a yi zaɓe ba na ƙananan hukumomi. Aƙalla sahihin zaɓe na san ba za a yi ba. Saboda me? To gwamnatin da ƙarƙashinta rai ya zama arha, a kashe mutum ba abin da za a yi. An kashe dubban mutane ƙananan hukumomin jihar Katsina gaba ɗaya ba inda ba a yi kisa ba. Gwamnatin nan ta kasa kare rayuwar mutane. Aka farka ta kasa kare mutuncin mutane. Misali, ina mutunci ga a yi mutum matan mutum fyaɗe ko 'yar fyaɗe a gabansa? Ina mutuncin da za a kashe mutum a gaban iyalinsa? Wannan gwamnati ta Masari ta kasa kare mutuncin mutane, ta kasa kare dukiyoyinsu. A sace maka dabba, a sace maka 'ya, a sace maka mata, a sace maki miji, a sace maka inna, a sace kowane ɗan uwa naka. Ka sai da gida, ka sai da mota, a sai da mashin, a sai da keke, a sai da gona, a an so mutane wajen fansa. Gwamnati kuma ta sa mutane ido. Sanadiyar haka an talauta mutane. Duk wanda aka saci dabbarsa ko ɗan uwansa ko ƴarsa ko nasa, wallahi an talauta shi yanzu ko a birni ko a ƙauye. Saboda kuɗaɗen da ake ansa na fansa Hankali baya ɗauka, kuma wai akwai gwamnati ta kasa kare dukiyar mutane, ta kasa ba mutane 'yanci. A jihar Katsina baka da ikon ka ce ba a yi daidai ba. Kana cewa ba a yi daidai ba, to lalle za ka ji sammaci, daga sammaci sai kotu, daga kotu sai prison, daga prison an gama. An rufe ma kowa baki, sai kaɗan daga cikin mutane za su iya yin magana. Ba 'yanci. Sannan an farka ba a taɓa gwamnatin ta sa mata cikin halin talauci da ƙuncin rayuwa irin wannan gwamnati ba. Ta karya mutane, ta talauta mutane, ta ƙuntata mutane. Sannan an farka ƙarƙashin wannan gwamnati ilimi ya taɓarɓare ya kai ƙarshe, kiwon lafiya ya kai ƙarshe. To gwamnatin da aka samu ta gabatar da wannan, ta ɗore ma wa'annan abubuwa gindi, ga rashin tsaro, ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga barazana ga rayuwar mutane, ga abubuwa daban-daban na cin mutunci da wulakanci da ƙasƙanci. Yaushe gwamnatin ta kasa kare wannan abin za ta yi maka zaɓe mai sahihanci? Wannan su ne dalilai na. Babu yadda za a yi gwamnati mai wannan ɗabi'u, mai wannan rigar ta rashin mutunci, wando na rashin adalci, hula ta zalunci, takalma na zalunci, ya za a ce wannan gwamnatin ta yi mutane zaɓe sahihi? Wannan shi ne dalilin da Allah ma ba zai bari ba. Allah da kansa ba zai bari azzalumai su yi abin da yake daidai, saboda sun riga sun sa riga ta zalunci. Amma dai ga albishir, wallahi duk wanda ya taka rawa kowace iri ce, ko mace ko namiji, ko mai kyalle a kai, ko mai kayan sarki, ko mai sata da biro, ko kuma duk wani wanda ya san ya taka rawa wajen yin wannan zaɓen na zalunci na jihar Katsina, to ga albishir zuwa gare ka, zuwa gare ki, zuwa gare ku. Albishir na farko, Allah ya haramta makansa zalunci, kuma ya haramta zalunci a tsakankanin bayansa. Murɗiyar zaɓe zalunci ne, cuta a cikin zaɓe zalunci ne, murɗa ƙuri'ar masu zaɓe zalunci ne. Wallahi babu wanda ya farka ya yi zalunci a rayuwarsa ya gama lafiya. Saboda ka insha Allahu duk wanda ya taka wata rawa wajen ganin an yi zalunci a zaɓen nan, insha Allahu ba zai gama lafiya ba, ba za ta gama lafiya ba, ba za su gama lafiya ba. Kuma insha Allahu za su yi ta ganin ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, wahala bayan wahala, fargaba bayan fargaba, tsoro bayan tsoro, ƙunci bayan ƙunci, wahala bayan wahala, tashin hankali bayan tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, asara bayan asara, gobara bayan gobara. Kuma insha Allahu ba su ba jin daɗin wannan mulkin da duk abin da mulkin nan ya ƙunsa. Duk wata dukiya da za su sata a sanadiyar wannan mukami, insha Allahu wannan dukiya sai ta zama musula ta fitina. Sai Allah ya fitine su a cikin dukiyoyinsu, a cikin rayuwarsu, a cikin zuri'arsu, a cikin al'amuransu, a cikin kai komansu. Insha Allahu ba su ba kwanciyar hankali dare da rana, sahiya da maraice. Insha Allahu, insha Allahu ba su ba natsuwa dare da rana, sahiya da maraice. Insha Allahu su da kwanciyar hankali har abada. Insha Allahu sai wannan mulkin ya kwata ya addabe su. Kuma insha Allahu ba su ba kwarjini, ba su ba farin jini. Insha Allahu sai Allah ya cusa su a cikin zukatan bayi na ƙiyayya, kuma sai ya zare su daga cikin zukatan bayi na soyayya.
Kuma sai ya aiko masu da firgici a da rana, firgici da yamma, firgici da hantsi, firgici da murece, firgici a cikin dare, firgici a cikin bacci, firgici a cikin mafarki, firgici a koyaushe a cikin al'amuransu, a ko'ina, a cikin kowane hali. Ko mutanen jihar Katsina, wallahi tallahi kun mai da biki. Inda an bari an faɗi sakamakon gaskiya da aka yi, a yi mutanen jihar Katsina sun yi magana, sun nuna cewa su 'ya'ya ne, sun mai da biki, sun nuna ma gwamnati cewa za su yi amfani da ƙuri'arsu a cikin wayewa kamar da suke amfani da ƙuri'arsu a cikin wayewa. Amma zalunci ya hana. Mutanen jihar Katsina, kar ku ya da wannan katin zaɓe, kar ku yi fushi. Dama shi yasa aka sa zaɓen a cikin azumi, don a hasala ku, ku yi fushi, ku ki fitowa. Ku aje katin zaɓen nan, ranar shi na zuwa. Wannan zaɓen da aka yi za a iya murɗewa a ƙaramar a jiha, saboda ƙarƙashin jiha ne, ƙarƙashin hukuma ta jiha, hukuma mara adalci. Amma zaɓuɓɓuka masu zuwa, insha Allah, wanda za a yi da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wannan bai murɗuwa. Duk irin iya murɗiyarka, duk irin rashin mutuncinka, duk irin gafalarka, duk irin buguwarka, duk irin rashin mutuncinka, ba ka iya murɗa zaɓen da za a amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ƙasa da kwana 320 masu zuwa, insha Allah. Kuma insha Allahu sai Allah ya share mutanen jihar Katsina hawayensu, jininsu da aka zubar yake malala, sai Allah ya share masa hawan wannan bakin ciki. Dukiyarsu salwanta, sai Allah ya maido musu dukiyoyinsu. Zaluntarsu da aka yi, sai Allah ya kunyata wa'annan azzaluman da suka yi zalunci, suke zalunci, suke ƙudurin ci gaba da yin zalunci. Kuma insha Allahu wa'annan shekaru 7 su ne suke wakiltar shekaru 7 na Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan shekaru 7 na mulkin APC a jihar Katsina, kwatankwacinsu shekarun nan guda 7 na Annabi Yusuf alaihi salam, shekaru na tashin hankali, na kunci, na talauci, na yunwa, na ƙiyayya, na cin amana, na hasada su ne. Amma insha Allahu bayan wa'annan shekarun Allah zai mana magani a wannan shekaru ma shekarar ɗaya ta rage mai zuwa. In Allah da sai Allah ya mana maganin maƙiyanmu, maganin macuta, mahasada, maciya amana, waɗanda suka yi rantsuwa da Alƙur'ani suka ci amanar Allah, suka ci amanar mutane, suka ci amanar kawunansu. Ya Allah, muna roƙonka domin girman zatin kai Allah, duk wanda ya taka wata rawa ko yaya take, ya Allah, wajen zalunci a wajen zaɓen nan da aka yi jiya, ya Allah, ba mu san su ba, amma ka fi kowa sanin su, bayinka ne. Ya Allah, wa'annan bayi naka in sun fi ƙarfin bayinka na jihar Katsina, Allah ka fi ƙarfin su, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komai. Ya Ubangiji Allah, domin girman zatin ka kama su a cikin zaluncin su. Ya Allah, albarkacin wannan azumi da ke bakunan wa'anda aka zalunta, Allah, domin girman zata ka aiko masu da fitina a cikin wannan mulki da suka kwata, ka aiko masu da ƙasƙanci da firgici da tashin hankali. Allah ka hana masu natsuwa, Allah ka hana masu sakina, Allah ka hana masu afiya, Allah ka aiko masu da firgici a cikin rayuwarsu da rayuwar zuri'arsu, a cikin dukiyoyinsu, a cikin mulkinsu, a cikin dukkan wata ni'imarka da ke hannunsu. Allah ka aiko masu daga cikin zuri'arsu wa'anda za su addabe su, su fitine su, su hana masu kwanciyar hankali, su tada masu hankali, su zubar masu da mutunci. Ya Allah, Allah kada ka bari wa'annan bayanaka da suka kwaci zaɓen nan, kada ka ba su kwanciyar hankali. Allah kada ka ba su natsuwa. Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Allah ka hana masu natsuwa. Allah ka hana masu ci gaba. Allah ka dasa guba ta ƙiyayya tsakankaninsu, ka dasa gaba tsakankaninsu, ka dasa hasada tsakankaninsu, ka firgita su, Ka hana musu istiqama. Ya Allah, ka firgita su, ka hana musu nutsuwa. Allah, ka firgita su, ka hana musu kwarjini da farin jini. Allah, ka sa musu mummunan baƙin jini a idan mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da aljanu, ya Allah, kuma akan dukkan halittunka. Allah, ka hana halittunka san wa'annan bayi naka domin girman zatinka, domin girman alkur'aninka. Allah, kai muke roƙo, ba ma roƙon kowa. Wurinka muke nema, ba ma nema wajen kowa. Kai muke so kai mana, ba ma son kowa ya mana, dan babu wanda ya sai ya yi mana sai kai ya Allah. Kai kaɗai ke yi domin girman zatin kai Allah, domin girman alkur'anin kai Allah, albarkacin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin kai Allah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Matambayi.
Baya ɓata.
Tambaya shi ke faɗi. Sai ya ƙi abin da kace masa, mai tambayi bai ya ɓata. Mai tambaya shi ke faɗi. Sai ya ƙi abin da kace masa.